Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce dakarun ƙasarsa da haɗin gwiwar sojin Najeriya sun halaka wani babban kwamandan IS na duniya. Cibiyar yaƙi da cutuka ta Afirka ta sanar da sake bullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda tuni ta kashe mutane 65. Amurka na shirin gurfanar da tsohon shugaban Cuba Raul Castro gaban kuliya don ya amsa zarge-zargen aikata manyan laifuka. To ga labaran kamar yadda suke. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa dakarun ƙasarsa da na Najeriya sun kashe babban kwamandan ƙungiyar IS mai iƙirarin jihadi na duniya Abu Bilal al-Minuki a wani samame na haɗin gwiwa. Trump ya bayyana cewa an gudanar da aikin ne cikin ƙwarewa a ƙarƙashin umarninsa, inda ya jaddada cewa an daƙile ayyukan ta'addancin al-Minuki a Afirka tare da raunana ƙungiyar IS baki ɗaya. Har yanzu dai shugaba Trump bai bayyana takamaiman inda aka kai harin ko kuma yadda aka kashe al-Minuki ba. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a makarantu uku a kudancin Najeriya a jiya Asabar, inda suka kashe mataimakin shugaban makarantar tare da sace ɗalibai da ba a san adadinsu ba, lamarin da ba a saba gani ba a wannan yanki na ƙasar. Maharan sun kai farmaki ne a lokacin da guda a makarantar boko, watan sun kai harin ne sun kai farmaki ne a lokaci guda a makarantar boko da kuma makarantar reno ta majami'ar Baptist da ke Yawota, da kuma wasu makarantu guda biyu a Esiele da ke jihar Oyo a kudu maso yammacin ƙasar, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Olayinka Olayande ya bayyana. 'Yan sanda sun bayyana lamarin a matsayin hari ne na haɗin gwiwa da aka tsara. Ghana ta fita daga shirin tallafin kuɗi na asusun bada lamuni na duniya, wanda ke nuna ƙarshen tsarin karɓar tallafin da ƙasar bayan shekaru da dama da ta shafe tana cikin yanayi na matsin tattalin arziki. Gwamnatin ƙasar ta ce shirin ya zo ƙarshe kafin lokacin da aka tsara, sakamakon abin da ta bayyana a matsayin gagarumin sauyi na tattalin arziki da aka samu ta hanyar tsaurara manufofin kashe kuɗi, gyare-gyaren tsari da kuma ƙarfafa gwiwar masu saka jari. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jami'an kiwon lafiya sun bayyana damuwa a game da barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Cibiyar yaƙi da cutuka da rigakafin su ta Afirka, wadda ita ce babbar cibiyar kula da lafiyar al'umma a nahiyar, ta bayyana a jiya Juma'a cewa ta yi rajistar mutane 246 da ake zargin sun kamu da cutar Ebola da kuma mutuwar mutane 65 a lardin Ituri da ke arewa maso gabashin ƙasar. Sa'o'i kaɗan bayan haka, makwabciyar ƙasar watan Uganda ta tabbatar da barkewar cutar a can, inda ta bayar da rahoton cewa wani mutumin Congo ya mutu a babban birnin ƙasar Kampala bayan ya yi balaguro. Jam'iyyar shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, watan African National Congress ANC, ta ce tana marawa shugaban baya 100% a yayin da 'yan adawa ke ci gaba da buƙatar ya yi murabus. Ana zargin Ramaphosa da aikata ba daidai ba saboda rashin kai wa 'yan sanda rahoton satar maƙudan kuɗaɗe da aka yi a gandun dabbobinsa shekaru 4 da suka gabata. Wani hukuncin kotu da aka yanke a makon da ya gabata ya bayyana cewa tsarin tsige Ramaphosa, wanda majalisar dokoki ta dakatar a shekarar 2022, zai iya ci gaba da aiki. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin shugaba Donald Trump tana shirin gabatar da tuhumar aikata manyan laifuka a kan tsohon shugaban Cuba Raul Castro a ranar Laraba mai zuwa, kamar yadda ma'aikatar shari'ar ƙasar ta bayyana, lamarin da ke ƙara matsin lamba akan gwamnatin ƙasar mai bin tsarin mulkin kwaminisanci. Wani jami'i da ya nemi a sa kai sunansa ya ce masu shigar da ƙara na tarayya suna sa ran bayyana zarge-zarge da ake yi wa Castro ɗan shekara 94 a birnin Miami a ranar 20 ga watan Mayu. Wannan mataki ya dogara ne akan wani lamari da ya faru a shekarar 1996, inda jiragen yaƙin Cuba suka harbo wasu jiragen sama da ƙungiyar masu neman mafaka na Cuba ke amfani da su.